Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ina Gata na wallafar Maryam Aminu. Mun koma Ibadan yayin da soyayyar mu ta ci gaba da kulluwa tsakanina da Hussein. Duk da ba kullum yake kira na ba, amma kullum ina cikin tunaninsa domin yana sanya ni farin ciki. Haɗuwata da Husaini ta sanya murmushi baya barin fuskata a kowace rana. Tare da mami muke gyaran aure wanda ke sanya ni jin kunyar mami sosai. Komai mami ta yi amfani da shi ni ma sai ta bani. Hajjo ta yi ta yi mana tsiya har mami ta ce idan za ta takura mata ne to za ta bar ta a Najeriya hannun Hajiya ta yi tafiyar ta ita kaɗai. Hajjo ta yi ƙoƙarin koyar da ni abubuwan da suka kamata a ce mace ta yi a gidan mijinta. Sai dai mafi yawan abubuwan kunya suke bani, da zarar ta fara magana zan ɓoye kaina a cinyoyina har ta gama. Gajiya ta yi ta dangana ni da mami ta sanar mata kunya ta ta yi yawa. Zaunar da ni mami ta yi ta ce, "Jidda, idan har za ki ɗauki kunya ki sanya rayuwar aurenki, to tabbas aurenki sai ya samu naƙasu. Babu kunya sai kin wanke idanuwanki kin zama tamkar 'yar bariki. Ki dinga yin shigar da za ta bayyanar da jikinki yanda za ki dinga ɗaukar hankalin mijinki. Ki mai da jikinsa makwancinki a duk lokacin da kika ga yana zaune baya yin komai. Ki sarrafa jikinsa yanda kike so, kina yi kina duba yanayinsa. Dukkan abin da zai jawo mijinki gare ki shi za ki dinga yi. Kar ya fita ya dinga kwaɗayin wasu matan a waje. Labbansa su kasance kullum akwai ɗanɗanon labbanki yanda zai fita ya dawo yana tanɗar baki yana tunaninki. Sai kin zama ƙwararriya a gado domin maza suna son macen da ta iya sarrafa shimfiɗarta." A nan ne na sunkuwar da kaina na kasa ɗagowa. Cikin tsawatarwar mami ta ce, "Ɗago ki kalle ni Jidda." Ta ce, "Abin da nake faɗa miki ba abin kunya ba ne, abu ne da ya zama wajibi kowace ya mace ta sani. Idan har kika kasance mai kunya a shimfiɗar mijinki, to ba za ki taɓa bashi abin da yake so ba. Shi kuma namijin da baya samun cikakken nutsuwa a shimfiɗa baya zama miji na ƙwarai. Sai kin ajiye kunya da kanki za ki dinga sarrafa mijinki. Ki san wuraren da ya kamata ki dinga baiwa muhimmanci a jikin mijinki." Kunya ce ta rufe ni na sun koyar da kaina duk yadda mami ta yi na ɗago amma ƙi na yi. Haka ta haƙura ta faɗa min abin da za ta faɗa min, na tashi da sauri na bar wajen. Aure na ya rage saura sati 2. Mami ta sake zage damtse wajen gyara ni har sai na fara jin gyaran a jikina. Idan na ce wa mami abubuwa sun yi yawa sai ta ce min kar na manta ni bazawara ce, shi kuma saurayi ne. Ya samu wani naƙasu daga gare ni to aure zai ƙara kuma ya auri budurwa. Sun so su yi cikakken biki a aure na, ni ce na ce ba na so, ba zan so na ɗaura musu nauyi ba. Kuma watanni 5 kawai da auren Muhibba. Abin su Hajjo shine ya yi min duka kayan auren da uba yake yi wa ‘yarsa, yayin da mami ta yi min ƙaramin laifi. Turarurrukan wuta da na humra masu matuƙar kyau da tsada ta siya min. Ragowar family suka yi min labule, kayan kwalliyar gida da kayan kicin da wasu ƙananan abubuwa. Husaini ma bai bar ni haka ba, dukkan abin da ake yi na auren budurwa sun yi min, daga lefe har kuɗin ɗinki da dukkan abubuwan da al'ada suka tanadar. Ranar aure na, maimakon na zamto mai walwala sai dai damuwa ce bayyane a fuskata. Abubuwa guda uku ne suka haifar min da wannan damuwar: rashin inna, me zan tarar a gidan Husaini da kuma rabuwata da Sahajjo. Babu wanda zai kai inna farin ciki da wannan aure nawa, yayin da za ta aurar da ni ga wanda nake so. Tabbas mutuwa ta yi min sammako. Tunawa nake yi kuma da dare na na farko a gidan Suleiman da irin bakar azabar da na sha. Kuma ban taɓa jin wata amarya ko da a labari ta ce darenta na farko ya yi mata sauƙi ba. Shin irin azabar da na sha a hannun Suleiman ita zan ƙara sha a hannun Husaini? Tsokana ta Hajjo ta fara yi wanda ya sanya na hawaye. Ganin kukan gaske nake shirin yi ya sa ta rabu da ni, sai dai hakan bai sa na samu sassauci ba. Tafiyar da ta yi ta bar ni ne ya sa na fara kuka mara sauti. Dawa ta yi ta zauna a gefe na ta ce, "Jidda, yanzu ki auren shine abin kuka? Husainin ne ba kya so ko kuwa auren ne baki shirya masa ba? Farin ciki ya kamata ki yi Jidda, ki duba rayuwata, neman miji nake yi ido rufe amma na kasa samu. Ki yi wa Allah godiya da ya baki. Sai ki dinga zubar da hawayenki." Dago kaina na yi nace, "Ba kukan aure na nake yi ba, kewar in nace ta taso min. Hajjo, ba ni da wanda zai yi murna da aure na a familin mahaifina sai innata. Ita nake gani a uwa da uba. Innata ba ta da burin da ya wuce ta aurar da ni ga wanda nake so. Sai gashi lokacin da take son gani Allah bai yi za ta riske shi ba. Sannan ke ma da na shaƙu da ke zan rabu da ki. Shikenan ba lallai ba ne na sake ganin ki. Yanda inna ta tafi ta bar ni, haka ke da mami za ku tafi ku bar ni." Hogin ɗina ta ce, "Ya isa Jidda, ni kaina zan yi misan ɗinki. Kin kasance wani sashe na jikina. A duk lokacin da na faɗa miki damuwata ina samun sauƙi a raina. Ba komai ne zan faɗa wa ƙanwata ba. Sannan silar zuwanki alaƙata da mami ta daidaita. Jidda, ni ce ya kamata na yi kuka saboda zan rabu da dukkan family na na koma rayuwa da gani sai mami. Babu ke, babu Munira, babu Muhibba, babu wani taron family da zan zo, kuma babu ziyarar sallah.
Hope ɗin auren ma tuni na ajiye shi a gefe. Jidda, a duk lokacin da na kalle ki da Muhibba ji nake yi tamkar na yi hawaye. Amma dole nake jajircewa, idan har na yi kuka wane ne zai rarrashe ku ko kuma? Don Allah ki daina kukan nan haka Jidda. Ko kuma nima ki sa na fara zub da nawa hawayen sai a ga mai lallashin wani a tsakaninmu. Jikina ne yayi sanyi da maganganun Hajjo domin gaskiya ta faɗa akan kukan da nake yi. Goge hawaye na nayi tare ɗauke kaina daga kafaɗarta nace ki yi haƙuri Hajjo, insha Allah ba zan sake kuka ba, zan daure ko me zan ji a cikin raina kuwa. Murmushi ta yi tare da goge yar ƙwallar da ta zubo mata tace amin sarkin kuka, Allah ya sa ki cika alƙawarin da kika ɗauka. Maza je ki wanke fuskar ki, ki zo na gyara miki ita. Mu family ɗinmu amare ba sa kuka, haɗuwa ake yi a yi ta hira ana shewa. Tashi na yi fuska ta ɗauke da murmushi domin tabbas haka ne, zama da family ɗin mamana akwai daɗi. A baya ina tunanin ko laifinta ne yasa dangin baba ke wulaƙanta ni, amma zamana da danginta na san mahaifiyata mutuniyar kirki ce. Ban taɓa jin wanda ya faɗa aibinta ba, sukan ce na yi halayenta da dama kuma suna min addu'ar kar na yi haƙurinta domin haƙurinta ya yi yawa, sai dai da alamu na yi gadon haƙurin nata. Hajjo ce ta kalle ta ce kai Jidda, kalli yadda jikinki ya ɓaci. Juyawa na yi na zanin jikina ya ɓaci sosai. Kallona ta ƙara yi ta ce Jidda, ya aka yi haka kika ɓaci kuma baki sani ba, ko duk cikin kukan ne? Turo baki na ce na ji zubar abu wallahi, amma kwana biyu ina yawan jin abu na zuba, idan na duba sai na ga ba period ba ne, shi yasa yanzu ma da na ji ban duba ba. Ta ce okay, maza ki je ki gyara jikinki ki zo mu fita. Kin san ba a so mutane su gane ɗakin nan, gida ne na taro kuma na san yanzu nan za a fara neman ki. Shiga na yi na gyara jikina sannan na fito na sauya kayana, Hajjo ta yi min kwalliya har wata sabuwar walwala na fara saboda cikin abubuwa uku da ke damuna na rabu da guda ɗaya domin na san komi na cin Husaini ba zai same ni a matarsa ba yau. Na sake sosai da sauran 'yan matan gidan muna ta hira yayin da Hajjo ta koma can gefe ta kama wayarta domin dukkaninmu babu sa'annanta a ciki. Sa'annin nata kuma babu marar aure a cikinsu kuma ta ce ba ta sakewa idan tana tare da su. Tashi nai na koma wurinta ba tare ta kalle ni ba ta ce kun gama hirar ne? A'a, kawai na ganki nake kaɗai na ce bari in zo in taya ki hira. Kallo na ta yi tare da murmushi ta ce kar ki damu Jidda, ba ni kaɗai ba ce. Hira muke yi da wata ƙawata da muke da irin matsala ɗaya, kawai ki koma ku ci gaba da hirarku. Gyara zamana na yi tamkar ban san me ta ce a ƙarshen maganar ta ba, na ce da gaske a ina take, ya sunanta, mu ga hotonta. Nuna min hotonta ta yi, ta ce ta bani shekara ɗaya, ita yanzu shekarar ta 30 kenan. Kuma same problem muke da ita, ita ma an ce shaidanu ne amma sun yi maganin har sun gaji kuma sun haƙura. Jidda, wallahi rayuwar nan sai dai kawai Allah ya yi mana da kyau. Hira muka ci gaba da yi, naga ta ɗan saki fuska. A yanzu na ƙudiri niyyar yi wa Hajjo addu'ar Allah ya fiddo mata miji ta yi aure ko ta samu sauƙin rayuwa. An gama taro lafiya, haka aka tattara ni aka nufi gidan Husaini da ni. Duk dauriyar Hajjo lokacin da muke sallama sai da ta yi hawaye. Duk da na san ba ni da tsarki, amma hakan bai hana ni faduwar gaban kwana da wani gado ɗaya ba. Abokan ango sun shigo yayin da ɗaya daga cikinsu ya yi mana nasiha. Hakan ya burge ni sosai domin a gidan Suleiman babu abin da aka yi sai shaye-shaye. Bayan sun tafi ya matso inda nake wanda ya sanya gabana faɗuwa. Mayafin da nake rufe fuska ta ya ɗaga ya ce, "Assalamu alaikum amarya mai cike da karamci." A hankali na ɗago kaina sai kuma na mayar ƙasa. Hannunsa ya ɗaura a kan nawa, na yi ƙoƙarin janyewa. Sai kuma na tuna ni halaliyarsa ce a yanzu, yana da ikon yin duk abin da yake so. Ajiye hannuna na yi, sai dai ya janye nasa ya ce, "Kin yi sallar isha'i?" Girgiza kai na yi, ya ce, "Oke, ki yi alwala sai mu yi tare, ni ma ban yi ba. Ba ni da tsarki," na faɗa murya ta can ƙasa. Matso kunnensa ya yi saitin bakina ya ce, "Me kika ce?" Ba ni da tsarki, na faɗa ƙamshin turarensa na bugar hanci na. So sake yaya ya ce, "Oke, bar ni na yi sallar sai mu ci abinci ko?" Ban amsa masa ba, ya tashi ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala, sannan ya shiga bedroom ya ɗauko sallah ya yi sallarsa. Addu'a ya yi muka shafa tare, sannan ya buɗe abin da kowane ango ke zoro da matarsa da shi banda Suleiman. Duk yanda ya so na ci kazar nan ƙi na yi, saboda sam raina baya so, lemo kawai na sha, shi ma ɗin da ƙyar na sha, sannan ya yi leading ɗinmu zuwa bedroom ya ce yana jin bacci. Zama na ya bakin gado ya tsaya a gabana ya cire duka kayan jikinsa. Ɗauke kaina na yi har ya sanya jallabiyarsa. Kallo na yayi ya ce, "Bari in baki wuri ki shirya ko?" Ban amsa ba ya fita daga ɗakin. Cikin sauri na fara lalubo kayan baccin da zan saka. Ina tunanin yadda zan kwana ba tare da bra ba, domin dama can ne ba ma bociyar kwana da ita bace, balle yau da na wani da ita a jikina. Kaf kayan bacci na babu na arziki. Kamar zan yi kuka haka da ƙyar na samu wata milk color ɗin riga, ita ce mai ɗan mutunci a ciki. Shar-shar ce sosai ta kai gwiwoyina.
Sanya rigar na yi, na cire bra ɗin da ke jikina, na kalli kaina a madubi. Ba zan iya kwana a haka da Husaini a gefe na ba. Ina ƙoƙarin nemo zani Husaini ya shigo. Zama yayi a kan gadon ya zuba min ido, wanda ya sanya ni kai hannuna na rufe jikina. Gyaran murya ya ce, "Zo ki kwanta mana." A gefe na zauna can nesa da shi, shi ko ya matso kusa da ni tare da haɗa da jikinsa, wanda ya sa zuciyata ta fara bugawa da sauri. "Kwantar da hankalinki Jidda, babu abin da zan yi miki," ya furta a wuyana, wanda ya sa tsigar jikina tashi. Hannun sai ɗaura a jikina, wanda dukkaninmu sai da muka ɗauke numfashi, sannan ya ce, "Ba zan ɗauke hannuna ba har sai na ga kin kwantar da hankalinki. Na faɗa miki babu abin da zai faru, amma me kike jin tsoro?" Tsabar kunyar hannunsa da ke jikina kasa ɗago kaina nai har muka kwanta ban sake haɗa ido da shi ba, sai dai yana maƙale da ni yana sauke numfashi har bacci ya ɗauke shi. Ni kuwa kasa bacci na yi sai da na tabbatar ya yi bacci, na zare hannuwansa daga jikina na matsa tare limshe idona. Wani daddaɗan bacci ne ya kwashe ni. A cikin baccin ne na sake jin sa ya matso ni tare da sake haɗa ni da jikinsa. Wannan mutum akwai naci, na faɗa a cikin zuciyata. Kwana muka yi yana janyo ni jikinsa ina janyewa. Ɗabi'a ta ce ba na iya bacci wani yana raɓa da ni. Ko da numfashin mutum nake ji sai na matsa nake iya yin bacci, sai dai Husaini ya kasa gane hakan. Cikin magagin bacci ya ce, "Dimples, ko rowar kamshin jikin naki kike yi min ne?" Haka na kwanta ina gyangyaɗi, sai dai na kasa yin cikakken bacci har sai na ji alamun yayi bacci na sake janye jikina. Mintuna kaɗan ya sake janyo ni jikinsa har aka fara kiran sallah. Tashi yayi ya fita sallah, hakan ya bani damar samun sauke baccin da ke kaina. Ba farka ba sai ƙarfe 8:40. Cikin sauri na fita falo domin na kicin. Ban so na makara haka ba, ya kamata a ce na tashi na haɗa breakfast tun ƙarfe 7. Kicin na shiga na same shi da bala a gabansa. Ya fasa kwai a ciki ga kuma waya a kunnensa. Dariya yayi tare da cewa, "Na ji uwar surutu, ni dai ki faɗa min please, me da me ake sakawa a cikin kwai? Kafin ta tashi nake so kawai ta ga breakfast ɗin." Sannan ya ƙara cewa, "Kai, gaskiya kin fiye wasa, babu abin da ya faru, kawai dai ina son na bata mamaki ne." Juyawa na yi a hankali yayin da ya juyo da sauri, zuba min ido yayi yana ƙara min kallo, wanda ya sanya ni jan rigar jikina kaɗan. Murmushi yayi ya ce, "Idan ba kya so na kalle ki, ai da kin cire rigar ko? Morning, Dimples." Cike da kunya na juya cike da sauri ina jin sa yana faɗin, "I love blue." Wata sabuwar kunya ce ta sake rufe ni domin na san abin da yake nufi. Har sai na kusa yin tuntuɓe wurin shigewa ɗaki. Wanka na ya gurguje na saka riga da skirt na lace domin majority na kaya na lace ne saboda zaman Lagos. Ɗinkin ya bi jikina sosai ya kuma zauna. Sannan ya bayyanar da faffaɗan hips ɗina. San mami ba ta bari a yi mana ɗinkin manya, sai ta ce wai ɓata kaya yake yi, sai dai a yi daidai jiki. Ban tsaya ɗaure ko shafa fauda ba, turare kawai na fesa na fita domin taya Husaini girki. Ya gama soya kwai ya ajiye shi a gefe, sai kuma chips da ke cikin mai. Dan durƙusawa ne na ce, "Ina kwana?" Juyowa ya kalle ni bai amsa ba ya ce, "Kin yi kyau sosai." Murmushi na tare da sauke kaina ƙasa sanin na ce, "Bar na ƙarasa." Bai yi min musu ba, ya matsa daga gaban kuka ɗin. Na kammala girki na yana tsaye yana kallo na. Na yi mamaki da idanuwansa bai hana ni girki ba, sai ma wani daɗi da nake ji. Fork ya ɗauko tare da tire ya ɗaura kayan tea ɗin, sannan na saka plate ɗin a gefe. Bai bar ni na karɓi tire ɗin ba, ya ce na fara fita. Tsayawa yayi yana ƙarewa tafiyata ta baya kallo, sannan ya biyo bayana. Tare muka ci abinci, ya koma kujera ya kwanta, yayin da ni kuma na hau tattare gidan duk da babu datti. Tunawa na da Suleiman, cikin sauri na kauda wannan tunanin. Tabbas Suleiman ya yi min taban da ban yi zaton zai goge ba, amma da alamu Husaini ya shirya sauya min komai. Ina sunkuye ina gyara center table ɗin da ke falo. Husaini ya riƙo ƙuguna ta baya. Cik na tsaya tare da riƙe numfashina, a hankali ya ce, "Ki bar aikin nan haka, ki zo nan mu huta." Bai bari na amsa ba ya janyo ni zuwa jikinsa. Sun koyar da kaina nai ina ƙoƙarin tashi. Ya ce, "Please come on Jidda, relax, wai me kike tsoro ne?" Sake saukar da kaina nai na kalli gefe, kaina ya haɗu da ƙirjinsa. Tsabar kunya kasa ɗauke kan nawa nai. Dariya yayi ya ce, "Yauwa ko kefa, ya kamata ki kwantar da hankalinki." Sam na kasa samun nutsuwa, ganin haka yasa ya sauke ni na koma gefe na zauna. Hira muke yi jefi jefi yana sanar min Suleiman bai je ɗaurin aurensa ba, kuma bai san dalilin rashin zuwan nasa ba. Haka ya yi min daɗi sosai domin dukkan abin da zai kawo Suleiman rayuwata ba na ƙaunarsa. Bai leƙa ko ƙofar gida ba har sai na saki jiki muka yi hira sosai. Kiran salar azahar ne yasa ya tashi ya fita daga gidan. Kicin na fada ina tunanin abin da zan hada. Na yanke shawarar na dafa shinkafa da miya da salad kasancewar akwai kayan miya. Na ɗaura ruwan abinci na gama blending kayan miya na ji ƙarar wayata. Cikin sauri na fita na ɗauko wayar. Da ɗauki na na kai ta kunne na ganin sunan Hajjo. "Jidda, we miss you. Ya gida ya kuma ango? Kowa lafiya Hajjo, ina mami fa, ya Muhibba?"
Muhibba ga ta can a kwance, kin san ciki ya haɗu kuma da mai ƙin ciwo. Wai ciwon kai take yi sai shagwaba take zubawa mami. An jima wurin ƙarfe 3 za mu zo mu yi miki sallama, yau za mu koma Ibadan. Wani satin kuma da yardar Allah za mu wuce London. Kewar Hajjo na ji ta dirar min. Duk na ji babu daɗi. A hankali na ce to shikenan sai kun zo. Shinkafa dai na yi niyyar dafa ko na dafa muku wani abin. Ta ce a dafa shinkafar amma ki tabbatar miya ta ji nama. Dariya ne na ce to babu laifi sai kun zo. Ina ajiye wayar Husaini yana kira na. Gyaran murya nai tare da kai ta kunne na. Na rasa me yasa yi magana da Husaini sai murya ta ta sauya. Ya ce Dimples, me za a tawo miki da shi ne? Na ce masa su mami za su zo su yi mana sallama, a taho min da salar da kayan haɗinsa. Ya ce oke, akwai lemo, sai kuma me za a taho miki da shi? Shiru nai ina lissafi a zuciyata, kuma na ga idan na faɗi abubuwa da yawa zai ga haukana. Cikin sanyin murya na ce shikenan. Alamun tafiyarsa na ji, sai kuma na ji ya ce ki faɗi wani abin dai. Na ce masa shikenan, ragowar abubuwan duka akwai. Hira yake jana da ita alamun baya son katse wayar. Hango murmushinsa nake yi sai na ji kishi na taso min. Idan kuma wata macen ta kallar man dimples ɗin safa. Ya kusan minti 20 yana jana da hira, sannan na samu ya katse kiran na ci gaba da girki na. Kazar da ya kawo jiya na hada da ita a ciki na yi miyar. Ina ta kokonto kada mami ta ce bata yi ba, domin mami na da tsirfa kan girki sai komai yayi sosai take jin daɗi. Husaini shine ya yanka tumatir da sauran abubuwan da za a sanya a cikin salad ɗin, ni kuma na yanka salad ɗin. Zama yayi ya ɗauko tire ya dinga jeran salad ɗin nan yana cewa wai bai yi ba. A raina kuwa faɗi nake yi ba ka da aikin yi ne shi yasa. Ya ce yauwa na gama, juyo ki gani. Juyawa na yi na ga ya haɗa hat akan lettuce ɗin da cucumber. Ya yi ido biyu da tumatir ɗin sannan kuma ya yi dimples da carrot. Girgiza masa kai na yi ba tare na ce komai ba. Tunani na zai gyara amma haka ya bar shi har da ɓoyewa don kar na gyara. Gabanin la'asar su mami suka iso lokacin yana ɗaki. Na yi murnar ganin su sosai har Hajjo ta nuna min hoton makarantar da Abba ya nema mata da kuma gidan da za su zauna. Gida ne mai ɗakuna uku da madaidaicin falo, ya yi matuƙar kyau sosai. Sosai nake ganin walwala da farin ciki a fuskar Hajjo, na kuma yi alƙawarin ba zan zama sanadin ɗaukewar farin cikin nan ba duk da kewarta da nake ji. Sai da suka yi sallah sannan na zuba mana abincin. Fita Husaini yayi, hakan yasa suka hana ni cin abinci, wai sai dai na ci ni da mijina idan ya dawo. Har ma mai kusan goyon bayan su ta yi, gashi sai zuba santi suke yi. Bayan sun gama yi min tsayar decoration ɗin salad ɗin, ina kallon su yawuna na tsinkewa kamar wata marainiya. Da ƙyar suka bar ni na yi cokali uku, shi ma sai da na yi kamar zan yi kuka. Bayan sun gama cin abincin ne, mami ta fara yi min nasiha ta ce, to Jidda, mu dai za mu tafi, ko da a ce ban bar ki hannun wani babba da zai dinga tsawatar miki ba, ki ji tsoron Allah, ki zama mai biyayya ga mijinki. A yanzu danginsa sun fi naki, sai kin kyautata musu yadda za ki dinga kyautata wa naki dangin. Kar ki ɗauki barin ki ke kaɗai da za mu yi ya kawo miki damuwa. Akwai family da dama wanda idan har wani abu ya shige miki duhu zaki nemi shawarwarin su. Ban ce kuma da kin ga 'yar matsala ta faru ki fita ki buɗe sirrin ki ba. Kamar yadda ake yi a social media a yanzu. Zaki ga mace da zaran ta ga ɗan sauyi kaɗan a rayuwar aurenta sai ta fara kaiwa media tana yaɗawa kowa ya ga halin da take ciki. Wannan ba tsari ba ne. Idan kin gamu da wani abu ki fara yin addu'a kuma ki yi ƙoƙarin shawo kan al'amarin da kanki. Idan hakan ya gagara sai ki nemi shawara daga babba wanda ya san me yake yi. Rayuwar aurenki dukkanin ta sirri ce. Wata za ta ganki a shashasha, wata kuma ta yi miki hassada, wata kuma ki burge ta. Babu ke babu ɗaure-ɗauren status akan soyayya. Wato ke gaki wadda aka fara a kanta, babu ke babu ɗaure-ɗauren hotunan gidanki domin matsala ne babba. Sannan babu ke babu ɗora hotunan ki ko na mijinki, ki rayuwarki cikin sauƙi, kar ki janyo wa kanki mugun ido. Allah ya yi miki albarka, ya sanya wa rayuwarki albarka, ya kore dukkan wata fitina. Shigowa Husaini yayi daidai lokacin da mami ta gama yi min nasiha, shi ma ta ce ya zauna. Cike da nutsuwa ta ce Husaini, ga ‘yata nan na baka amana, a yanzu kai ne dukkan wani jigonta, ka riƙe min ita kamar yadda za ka riƙe ƙanwarka da kulawa, ka zamo mai adalci a zamantakewarku, ka san matsalar Jidda, ka san komai akan rayuwarta, ba na so ko da wasa wani abu ya shiga tsakaninku da zai taɓo rayuwarta ta baya. Ke ma Jidda ki kula da mijinki, shine aljannarki. Na faɗa miki sau ba adadi. Ta ɗauki lokaci tana mana nasiha, sannan ya ɗauki rafa ɗin 'yan 100 ya baiwa Muhibba, ta 200 kuma ya baiwa Hajjo, sannan ya bawa su Hidaya rafa ɗin 50-50 saraba. Kuɗin mota ya baiwa mami amma ta ƙi karɓa, har waje na raka su suka shiga mota. Sai da na ga shigar su tukunna sannan na fara hawaye, ɗago min hannu suke yi. Sai dai kuka ya ci ƙarfi na, na kasa ɗaga masa hannu. Hokin ɗina Husaini ya yi har suka tafi sannan muka koma cikin gida. Mai sauraro, bari mu dakata anan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na ɗauki alkawar duk haƙƙin ki za na kare.